Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Yana muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Tunda su ɗan Ijje suka leƙa ƙofar falon, Amila ta harare su, kamar baƙin ciki ke fusge mata zuciya. Sai ta miƙe da sauri ta ce, "Lallai wannan mutumin har gida zai biyo mu saboda shi ya kawo rashin kunya da rashin mutunci ko?" Tana niyyar ci gaba da maganganun ta tsaurara, Maryam ta riƙe ta da sauri ta ce da ita, "Amila, ki nutsu, ya kamata ki san abin da kike yi." Binish da bebin bebi suna gefe sun zuba idanu ba tare da sun ce komai ba, musamman Binish da bata san kan zancen ba. Alhaji ɗan Ijje ya kalle su gaba ɗaya ya ƙara gyara tsayuwarsa. Ya ce, "Ni ban zo gidan nan don na ɓata lokaci ba. Ina so in san yawan kuɗin da kuke buƙata domin ku bar wannan abin. In yaro na na son wannan yarinyar, babu abin da zai hana na biya. Naira ce fa muke magana, ba rayuwa ba. Ko nawa kuke so zan biya ku, ku ba wa ɗana yarinyar nan don samun farin cikinsa." Fuskar Binish ta cika da haushi sosai duk da bata gama fahimtar maganar ba, amma kafin ta buɗe baki Ameka ta dafe ƙirjinta ta ce, "Kuɗi, kana nufin zaka siyi ɗan adam ne da kuɗi? Lallai ka cika takadirin ɗan iska. To ga ka gata, zo ka ɗauka ko baka bada kuɗin ba." Ta ƙarasa maganar tana cije hannu tare da dunƙule hannuwan nata tana hararsa da ƙananan idanuwanta da suka shige ciki. Naman kumatunta ya kusa rufe su. Zai ce ta miƙe kamar za ta zage shi. Binish ta saka hannu ta riƙe ta. Anti Babba ta kuma cewa, "Wallahi ba dan girman ka ba, da ka gane kuranka. Kuɗinka bai isa ya siyi mutuncin kowa a nan gurin ba." Fatima ta tsare shi da idanu kawai bata ce komai ba. Binish ta miƙe tsaye tana kallon sa a hankali ta ce, "Za ka iya tafiya tun kafin mu nuna maka da gaske ba kowa ake rainawa ba." Bilal tun da ya ji maganarsu ta farko ya makale a bayansa yana leƙen su, idonsa kuwa har ya shiga zubar da hawaye. Ya yi mamakin ganin Fatima, amma bai iya cewa komai ba game da ganinta, sai ya maida kallonsa ga bebin bebi da ita ma shi take kallo. Ganin ya fara hawaye ne ya sa ta fara yi masa dariya a fakaice. Waɗannan maganganun ne ya sa Alhaji Ɗan Ijje ya juya a hankali yana ɗan dafe hularsa sannan ya ce, "Na ji abin da kuka ce, amma ku sani kowa yana da rana, na bar ku lafiya." Ya juya zai ja hannun Bilal, amma sai Bilal ya sanya kuka mai ɗan sauti, ya zauna a ƙasa tsakiyar falon, yana kuka kamar wani ƙaramin yaro yana cewa, "Wallahi ba zan tafi ba, ku bar ni a nan gurin, ita nake so, kai ma Daddy ka san ba zan iya rayuwa babu ita ba." Binish ta kalle shi a hankali, zuciyarta na rawa. Fatima ta numfasa sannan ta ɗan matsa kusa da shi cikin salo na rarrashi. Dan bata manta da shi ba, yaron ya kwanta mata a rai sosai. A hankali ta ce, "Bilal ɗan mama, ba da kuka ake samun mutum ba, kuma kai ɗan gata ne, ba za ka iya rayuwa irin tamu ba. Mu talakawa ne kamar yadda mahaifinka ya faɗa, ka tashi ka bi shi ka koma gida kaji. Idan Allah ya sa akwai rabo, to ni da kaina zan zo har gida na kawo maka ita, saboda ‘yata ce. Ka tuna labarin da na baku cewa na rasa ‘ya'yana, to yanzu ga su Allah ya haɗa ni da su. Ka bari zan baka ita amma ba yanzu ba, ka ji yaron kirki?" Bilal ya share hawaye yana girgiza kai, amma kawai jinta yake yi dan bai da niyyar tafiya a yanzu ba tare da ya gana da ita ba. Alhaji Ɗan Ijje ya gaji da tsayuwa, hakan ya sa cikin ɗan ɗaga murya ya ce, "Bilal, mu tafi mana." Amma Bilal sai ya ƙi tashi. Sai dai daga ƙarshe saboda tsawar da mahaifinsa ya yi masa da kuma jinsa da ya yi, ya tashi da ƙyar ya tafi, yana ta kuka yana kallon bebin bebi har suka ɓace daga falon. Bayan fitowar Alhaji Ɗan Ijje da Bilal daga gidan, Binish ta juya ta kalli su Amila. Fuskar ta cike da damuwa ta ce, "Ko ma menene ya je ya yi. Amma mu dai ba za mu bar wannan gidan ba, wannan gidan namu ne a yanzu kuma babu wanda zai rinjaye mu barinsa." Barazana ce ta ƙara da cewa, "Duk da yake ya nuna yana da kuɗi, amma ba za mu iya yin abin da ya ce ba. Muna tare, ko me zai aikata ba za mu bari ya faru ba." Anti Babba da Amila suka amsa da wannan gaskiya ne. Fatima ta gyara zamanta ta yi murmushi kaɗan sannan ta ce, "Ina so ku sani. Ƙarfi ba shi ke kawo nasara ba, haƙuri da haɗin kai su ne masu kawo nasara. Ku kasance masu haƙuri, insha Allah, Allah zai ba mu nasara a rayuwa. Mai sauraro, bari mu ɗan ji tarihin Hajjamama kaɗan. Hajjamama ta fara rayuwa ne a ƙasar Albaniya, inda aka haife ta cikin wani yanki mai tsananin al'adu da tsauraran dokoki. Iyayenta sun kasance mutane masu ƙoƙari tun tana yarinya. Hajjamama Ta sha wahala sosai da rashin jin daɗi, musamman ma a gidan da aka yi mata aure bayan rasuwar iyayenta. Mijinta kuwa mugu ne, ya kusan kashe ta a wani lokaci saboda rashin fahimtar juna da kuma rigingimun da suke yawan yi. Bayan ta samu damar tserewa daga gidan mijin nata, sai ta shiga gari ta fara neman aiki don bata koma yankinta ba. Hajja Mama ta samu taimakon iyayen Muhazzi take aiki a gidansu. Da zaman aminci da ƙaunar da suka nuna mata, Hajja Mama ta ji kamar ta samu sabon dangi. Jininta ya haɗu da na Muhazzi sosai, shi yasa da Muhazzi ta yi aure a Najeriya, ta bi ta inda ta ci gaba da bata kulawa ta musamman saboda tunanin ƙaunar iyayenta da kuma godiyar da take yi musu bisa taimakon da suka yi mata. Wannan soyayya da haɗin kai ne suka ba Hajja Mama ƙarfin gwiwa da damar ci gaba da rayuwa da ita. Hajja Mama ba macen da zaka kalle ta sau ɗaya bane ka gane wace ce ita. Duk da fuskar ta cike take da murmushi, amma zuciyarta a cike take da abubuwa da yawa. Mai sauraro, bari mu dan ƙare muku bayani a taƙaice, kar a riƙa ƙara karatu haddar baya tana zubewa. Gidan marigayi Abu Zarri wato Sardauna ya zama kamar gidan sarauta mai cike da makirci. Bayan rasuwarsa abubuwa suka sake rikicewa, musamman tsakanin matansa da kuma 'ya'yansa. Matansa su uku ne, Sa'adatu ita ce ta farko, sai ta biyu Bilkisu, sai ta uku Habiba, uwar su Dannar, Sara, Suhaima da Nazrin. Ita ce take ganin ita ta fi kowace cancanta da komai a wajen mijin nata. Ranar mutuwar Abu Zarri ba rana bace da za a manta da ita, lokacin da Muhazzi da Hajjamama suka tafi ƙasar Albaniya. Matarsa ta uku, wato maman su Dannar, ta riga da ta rasu tuntuni, duk da ana ganin ba mutuwar Allah da Annabi ta yi ba. Ranar da ya rasu, Bilkisu ce kaɗai a gida lokacin da Abu Zarri ya dawo cikin tashin hankali, baya magana sosai, sai gumi da jijiyoyin kansa duk suka tashi. Yana zama bai kai minti 30 ba sai ya fara fitar da jini daga bakinsa. Bilkisu ta rikice tana masa tambayoyin me yake damunsa, da ƙyar ya fara buɗe bakinsa yana cewa "Alamin, Al'amin." Daga nan bai sake cewa komai ba, yana ƙoƙarin sake yin magana kamar zai faɗi wani abu. Take kuma zuciyarsa ta sarƙe, numfashinsa ya ɗauke. Ganin haka ya sa Bilkisu ta fita a rikice ta kira driver. Nan direban ya zo suka ɗauke shi suka shigar da shi cikin mota da sauri, amma suna fita ba su bar harabar layin ba ya mutu a cikin motar. Lokacin da Hajjamama suka dawo gida, mutuwar ta girgiza su sosai, musamman Mahazzi da abin ya haɗar mata biyu, ga mutuwar miji ga ta ‘yarta Duhara. Amma ba su yarda haka nan ya rasu ba. Hajjamama ita ce ta fara magana da Mahazzi akan ya kamata su fara bincike, tunda bayan da aka faɗa musu mutuwar ta kasance ba. Dole akwai wani abin a ƙasa. Nan suka fara bincike a cikin gidan ba tare da sanin kowa ba. Don sun ɗauki alƙawarin gano gaskiya, musamman mutuwar ‘yarta, abin ya girgiza su matuƙa. Ranar wata Juma'a Mahazzi ta faɗo ɗakin Hajjamama da sauri, tana numfashi da ƙyar, za ta faɗa mata abu amma sai ta yanke jiki ta faɗi. Cike da tashin hankali, Hajjamama ta shiga kiranta. Ganin bata motsa ba ya sa ta fita ta kira mutanen gidan, daga nan aka kai ta asibiti. Bayan kwana 2 ta fara farfadowa amma ba ta magana, sai dai ta bi kowa da ido, gashi bakinta yana motsi, so take ta yi magana da Hajjamama amma babu hali. Bayan Hajjamama ta zo gida za ta ɗauki wasu kaya, tana komawa asibitin aka ce ai yanzu aka ɗauke ta daga asibitin, za a sauya mata asibiti, wasu sun yi signing. Hankalin Hajjamama ya tashi sosai, da ta koma gida ta ɗaga musu hankali, amma kowa sai ya taya ta da jimami, babu wanda zaka kalla ka ce ba shi da gaskiya. Abu tun yana ƙarami har ya zama babba, babu ita babu mai kamanninta. Gashi babu wanda zai tsaya akan maganar, dole Hajjamama ta dakata da maganar saboda abubuwan sun yi mata yawa. Hajjamama ta yanke shawarar za ta zauna ita kaɗai cikin zurfin tunani don ta fahimci daga inda za ta fara. Ita kaɗai ce za ta fara bincike cikin sirri. Daga cikin binciken da take yi ta samu wani fayil ɗin da suka samu kafin ɓatan Mahazzi. Akwai kwangilar kasuwanci da wasu mutane daga ƙasashen waje, sannan akwai wasu takardu da rubuce-rubuce da ke ɗauke da sa hannun wasu da bata san su ba. Hajjamama ta gane cewa tana buƙatar taimako, sai ta nemi Dannar wacce take ganin tana da hankali fiye da sauran 'yan uwanta, sai ta same ta a ɗaki cikin ƙasa da murya, ta zayyana mata dukkan abubuwan da suke faruwa, ta faɗa mata abubuwan da za ta iya fahimta. Dannar ta yi shiru cike da mamaki ta ce, "Ni kuma me zan iya yi yanzu? Idan na shiga ciki kuma wata matsalar ta sake faruwa da ni da 'yan uwana fa? Ni ina ganin mu haƙura a bar su kawai da Allah." Hajjamama ta girgiza kai tare da cewa hakan ba zai yiwu ba, ba za mu bari mu zuba idanu komai ya tafi a banza ba, su kuma su yi nasara, duk da cewa Allah zai yi hisabi, amma ya kamata su fara gane kuransu tun a duniya.
Su san akwai mai tsaya musu suma. Ki taimaka min mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yi wani abu a kai. Tun daga nan suka fara haɗa bayanai yadda za su gano mutanen da suka shiga gidan a 'yan kwanakin nan, sannan kuma suna ganin alamar cewa ana amfani da sunan Abu Zarri wajen kwasar wasu kuɗaɗe. A wannan lokaci ne Dannar ta fuskanci cewa akwai wacce tafi kowa sanin abubuwan da ke faruwa a gidan. Sa'adatu kenan, matar farko wacce bata taɓa haihuwa ba. Tana yawan zama ita kaɗai, ba ta shiga hayaniyar gidan, amma tana sane da komai. Sai Dannar ta kusanci Sa'adatu a hankali, wata rana suna zaune ta jefa mata tambaya kai tsaye. "Wai kuwa kina tunanin akwai wanda zai iya cutar da baba a cikin gidan nan?" Sa'adatu ta kalle ta da ido tana mai nazarinta kafin ta ɗan numfasa a hankali sannan ta ce, "Yawanci wanda zaka ga dariya a fuskarsa ba shi ne mai gaskiya ba, wanda kake tunanin zai yi abu ba lallai ya kasance zai yi ɗin ba. Wata rana muna kai hasashen inda ba nan ya kamata ya je ba. Bana tunanin kowa, kawai dai ki yi tunani sosai ki gano da kanki. Ni babu wanda nake tunani." Dannar sai ta ji tunaninta ya tsaya, ta rasa wane kalar tunani za ta yi game da maganar da ta yi mata. Shiru ta yi tana nazari kafin daga bisani ta tashi daga gurin ba tare ta ce mata uffan ba. Gaba ɗaya sun ma rasa wa za su zarga a gidan, sai sun fara zargin wancan sai su ga kamar ba shi ba ne, ba su da hujjar kama mutum. Sun dai ci gaba da yi, ba su yi ƙasa a gwiwa ba. A gefe guda kuma Bilkisu ta fara shirin barin garin saboda rikicin da yake faruwa, ta ce gwanda kawai ta bar gidan, hakan ya sake rikitar da su. Wane ne mai gaskiya, waye kuma mai ƙarya? Hajjamama da Dannar sun fahimci cewa gaskiyar tana a cikin gidan nan, amma kowa na ɓoye gaskiyar. Bayan wasu watanni da suka shuɗe, kowa ya kama gabansa, sai dai Hajjamama da Dannar kansu yana haɗe suna ci gaba da bincikensu. Bayan sun haɗe kai sun koma hannun Sa'adatu wato Dada, wacce take kamar uwar ɗakinsu, sai Bilkisu ita ma sun san inda take, wasu lokutan suna kai mata ziyara. Bayan binciken Hajjamama ya tsaya cak a cikin gidan Abu Zarri, sai ta fara yin aiki tare da Dannar. Tare suke zagaye unguwanni suna bincike a hankali, suna tattara bayanai daga wurare daban-daban. Daga nan Hajjamama ta koma Kano. Sai aikin ya zame mata da yawa. Ga ɓatan Mahazzi, ga binciken wanda ya kashe Sardauna da kuma mutuwar Duhara, sai abin ya so ya caɓe musu, suka rasa ta inda za su fara binciken nasu. Suna cikin haka suka ci karo da su Binish, inda suka fara bibiyar rayuwarsu ta hanyar Amila lokacin da su Binish suka biyo Amila suka kwana. Tun kafin su bar gidan, Hajjamama da Dannar suka shirya yadda za su yi su koma gidan Hajjamama gaba ɗaya. Sai dai sun daɗe suna tunani akan Binish don kama ce kawai suka gani, ba su da tabbacin 'yar Duhara ce ko ba ita ba ce. A cikin wannan bincike, Hajjamama ta haɗu da wani mutum mai suna Kabur. Kabur mutum ne mai mugun hali, ɗan iska ne na ƙarshe. Yana tara mutane a wani gidansa da yake cikin wani daji mai suna Gamburj. Wannan gidan ya zama cibiyar masu aikata miyagun laifuka daga yara har manya. Kabur yana da ɗa soja wanda ta hanyarsa ne yake samun bindigu, bama-bamai da sauran makamai masu ƙarfi. Wannan ne ya bawa Kabur damar sarrafa kayan yaƙin da ya samu, yana amfani da su wajen zaluntar mutane. Amma Hajjamama bata tsaya aiki da shi ba. Ita ma sai take amfani da wannan damar wajen ci gaba da nata binciken. Tana yin koyi da yadda Kabur ke gudanar da harkokinsa. Ta fahimci cewa idan za ta gano gaskiyar kisan Abuzar, dole ne ta samu shiga cikin wannan gidan da Kabur ke mulki. Saboda haka, bayan haɗuwarta da su Binish, ta yanke shawarar barinsu na ɗan lokaci, ta koma gidan Kabur a Gamburj. A can ne za ta ci gaba da bincikenta. Tana tattara bayanai a ciki, tana amfani da damar da ta samu don ƙara fahimtar abin da ke faruwa a baya, musamman game da kisan Abuzar da kuma ɓatan Muhazzi. A cikin gidan Gamburj, rayuwa ta bambanta da abin da Hajjamama ta saba. Gidan cike yake da mutane daban-daban, amma Hajjamama ta nuna ƙarfin hali da ƙwarewa. Ta haɗa kai da wasu da ke son ganin an kawo ƙarshen wannan zaluncin. Ta fara tattara bayanai cikin nutsuwa, tana samun sirrika daga cikin mutane masu aikin gidan, har ta fara samun haɗin kai daga wasu mutanen. A gefe guda kuma, Kabur bai san ainihin manufar Hajjamama ba, yana ganin ta tana masa aiki, yana amfani da ita wajen wasu ayyukan. Wata rana da daddare, lokacin da mutane duk sun watse, Hajjamama ta zauna a ɗakinta tana rubuce-rubuce, sai wani saurayi ya shigo. Wani daga cikin sabbin shigowa gidan ne, cikin ƙasa da murya ya ce, "Mama, na ganki jiya a bayan gidan nan, me kike nema?" Hajjamama ta ɗan kalle shi sannan cikin nutsuwa ta ce, "Ina ƙoƙarin gano inda nake, na rasa hanya ne." Sai saurayin ya ɗan ƙare mata kallo, sannan ya raɗo ya raɗa mata cewa, "Ni ma ban san yadda wannan gidan yake ba.
Ni ɗan Benue ne, na sha wahala sosai, ke ma na ga kamar kina shirya wani abun, ko zan iya taimaka miki da abin da kike buƙata? Hajjamama ta ja numfashi kamar bata yadda da shi ba, sai da ya sake mata bayani tare da gaya mata bai da mugun nufi a kanta, har dai ta ɗan fara yarda da shi. Daga wannan rana sai ta fara amfani da wannan saurayin wajen samun labarai a cikin gida inda Kabir ke ajiye bayanan manyan laifuka da kuma yadda suke jigilar makamai daga hannun sojoji a ɓoye, ba tare da sanin ɗansa soja ba, wato Arke. Hajjamama ta sake fahimtar cewa 'yar Sardauna, wato Duhara, ita ce ke riƙe da wasu muhimman takardu da mahaifinta yake da su, amma bata san adadin su ba, gashi kuma ita ma an kashe ta. Sannan ta lura ba Kabir ne kaɗai ke da hannu a cikin wannan rikicin ba, akwai haɗin gwiwa da wasu daga cikin dangin marigayi Abu Zarri, wanda har yanzu ba su bayyana ba. Lokacin da ta je ƙasar Algeria aka kawo wa gidan Gamburji hari, wannan harin ba daga gwamnati ya fito ba, wata ƙungiya ce mai zaman kanta, an kashe mutane da dama, wasu kuma sun gudu. Kabir na zaune a wani ɗaki yana kallo ta CCTV lokacin da aka kai hari gidan Gambur, fuskar sa cike da mamaki, ransa ɓace ya dafe kansa, sannan ya buɗe waya ya kira wani mutum mai suna Musbahu. Musbahu na ɗagawa ya ce, "Kai ne ka kai farmaki gidanmu?" Musbahu da ya amsa kiran yana cikin shakku ya ce, "Wai kai lafiya kuwa? Ni fa bana cikin shirin da kake yi, na riga da na janye hannuna. Ka daina kirana a wannan sabgar taka." Kabir ya kashe wayar cikin takaici, ya tabbatar da cewa akwai cin amanar da ake masa, kuma ya san shi ne. Tunda Hajjamama ta gaya masa ya gano shirin su, to dole shi ne zai masa wannan aika-aikar. Musbahu ɗan uwa kuma abokin kasuwancin a da shi ne ya shiga haɗin baki da ƙungiyar da suka kai hari a gidan. A zuciyarsa ya ce, "Wannan faɗa ba zai ƙare ba a yanzu, za a sake sabon zubi," ya faɗa a cikin zuciyarsa. Bayan farmakin gidan Gambur, Kabir ya kasance cikin fushi, ya fara kafa rundunar bincike da zai iya gano Musbahu, wanda ya zarge shi da cin amanarsa. Duk da cewa Kabir baya zaune a gidan Gamburj, yana cikin gari ne, amma fa komai yana sane da shi. Kabir yana jin tsoro irin ƙarfi da dabarun Musbahu, wanda kamar jika ne a gurin Hauwa, kuma yana amfani da wannan alaƙa don ƙara ƙarfi, amma Kabir ba zai yi ƙasa a gwiwa ba saboda yana son ya rama abin da ya yi masa na ruguza masa plan ɗinsa da ya daɗe yana yi. Bayan kashe Hajjamama da tura ta ruwa, ruwan ya kai ta bakin gaba, tana kwance a some, ta daɗe a kwance kafin daga bisani cikin dare ta fara motsawa a hankali, inda ta shiga tari kaɗan-kaɗan har dai ta dawo daidai. A hankali ta shiga buɗe idonta. Suka sauka akan duhun sararin samaniya, da sauri ta tashi zaune tana ɗan murmurɗa jikinta cike da alamun gajiyawa. Miƙewa ta yi tsaye tana hamma, duk da kasancewar gurin akwai duhu, amma hakan bai dame ta ba. Hannu ta zura cikin ƙugunta ta shiga lalube, can ta fito da wata 'yar ƙaramar takarda, sai ta ware ta. Sai ga wata baƙar leda, ita ma ta buɗe ta, sai ga wata 'yar ƙaramar waya. Dannawa ta yi sai haske ya kawo. Sai ta shiga daddannawa, ta danna kira aka ɗauka, shiru ne ya biyo baya. Sai da ta ɗan yi gyaran murya sannan ta ce, "Yi magana mana, ko kana tsoro ne?" Daga cikin wayar aka ce, "What? Wai ke ce? Ai na sha kin tafi kenan. Ya aka yi kika kubuce daga gidan bayan kin ce ya kama ki, kuma har inda ya kai ki fa na je amma ban tarar da ke ba?" Dan murmushi ta yi cike da gajiyawa ta ce, "Ji kenan, baka san tsawon rai ba ko? Ai ni ce gawa ta kira mi, ina bawa mutuwa tsoro, raina ba kowanne ɗan iska ne zai iya ɗaukar sa a banza ba. Kaga ni dai ka biyo location kawai ka zo ka ɗauke ni. Ina fatan dai gidan nan ya gama kammaluwa, an kawo dukkan abin da na ce maka." Daga can ɓangaren ji ya ce, "Eh, komai yayi, gida yayi kyau sosai. Yanzu bari in zo, Allah ya sa dai ruwan bai kai ki gari mai nisa ba." ‘Yar ƙaramar dariya ta yi ta ce, "To wai waye ma ya sani ne, ina jin ma ƙasar ya bari da ni. Ka san tun da na faɗa da na fara yawo a ciki na rasa inda zan dosa. Kafin in samu hanya kuma allurar nan har ta fara aiki. Ban san inda ruwan ya juya da ni ba wallahi. Gani dai a cikin daji, amma zan gwada tafiya ko zan haɗu da wani gurin da mutane ke rayuwa." Ya ce, "To shikenan, sai mun haɗu, babu abin da kike buƙata?" "Barin gurin nan shi kaɗai nake buƙata ji." Daga nan suka yi sallama. Takalman ƙafarta ta ji ta gaji da tafiya da su, ta cire ta jefar. Gashi kuma jikinta da danshi, ga ƙasa. Sai ta yi kamar wata sabuwar kamu. Sai da ta yi tafiya sosai sannan ta isa cikin mutane. Ashe ma duka cikin Algerian take, amma wani gari ne daban ba fannin da take ba. Bata shiga cikin mutane ba saboda kar a fara gudunta. Sai ta rakuɓe inda babu mutane a gurin.
Tun tana ganin mutane har sawunsu ya ɗauke saboda dare, sai wajen ƙarfe 5 ji ya ƙaraso da motarsa har inda take. Yana zuwa ya ɗauke ta, suka kuma ɗaukar hanya. Sai washe gari suka biyo jirgi suka dawo Najeriya. Sai dai sabon gidan da ta sa a gyara mata nan suka koma, sannan kuma bata kira su Dannar ba. Layin ma da za su neme ta kulle shi ta yi, kawai za ta ci gaba da bibiyar su ne ba tare da sanin su ba har zuwa wani lokaci. Daga nan ta ci gaba daga inda ta tsaya, babu abin da ya ragu daga cikin abubuwan da take yi. Saboda daman duk wani abu da ta san mai muhimmanci ne ba ta barinsa a cikin gidan Gamburj. Matsalar ta ɗaya ce su Bilal, kuma tunda ta ji labarin komawarsu gida lafiya sai ta kwantar da hankalinta kawai. A can Kaduna kuwa, bayan Dada ta je gurin wani malamin, shi ma ba a dace ba, haka ta dawo. A wannan rana ma dai still wuni suka yi suna neman ta har wayewar gari. Duk da haka Dada bata haƙura ba, asubar fari ta farka tana tunanin ɗiyar tata. Dada ta sa dogon hijabinta ta fice da safe ba tare da wani yayi mata magana ba. Dannar da Nazir suna zaune a falo lokacin da suka hango ta, amma babu wanda ya iya tambaya, kallon juna kawai suka yi. Za ta sake zuwa gurin malaman kenan ko? Nazir ta furta a hankali. Dannar ta ce, Allah ya sa su gaya mata inda yaya take, wallahi hankalina ya kasa kwanciya. Sara kuma ta fito daga ɗaki ta zauna kusa da su tare da cewa, ni fa ji nake yi kamar wannan batan ba haka nan ba ne, yaya ba za ta iya fita ita kaɗai ba tunda bata taɓa yi ba. Dannar ta katse ta da cewa, kin san yaya tana da ƙarancin hankali, abu kaɗan na iya fitar da ita daga gidan nan. Amma yanzu abin ya wuce tunani, sai dai mu ci gaba da addu'a kawai. A waje kuwa, Dada ta isa wani ƙaramin ɗaki a wani zaure da malamai ke zama. Ta roƙe su tana hawaye, ta ce, ka taimaka min malam, ka duba min ‘yata, na roƙe ka. Malam ya ɗago kansa yana kallon littafin da ke gabansa. Bayan ya yi shiru na wani lokaci sannan ya ce, yarinya tana raye, amma akwai wani abu akan inda take. Ba na iya hango cikakkiyar mafita a yanzu, amma akwai wani mutum a arewa maso yamma wanda zai iya taimaka miki da cikakken bayani. Sai ki tafi da wannan saƙon. Ya bata wata baƙar leda da ɗaurin magani da takarda. Ta karɓa tana masa godiya ta baro ɗakin. Dada ta shigo falo cikin sanyin jiki, fuskar ta cike da damuwa da alamar wahala da yawan tunanin da take ciki kamar yadda ta saba. Tana shigowa, Dannar, Nazir da Sara suka tarbe ta da kallon tausayawa da damuwa. Kowa ya san me take ciki. Yawon neman malaman da babu wani sauƙi ko kwanciyar hankalin da ta samu, sai ta zauna ta fesar da iska tana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Ta ce, na gaji, na yi ƙoƙari, amma komai ya ci tura. Kowanne malami sai dai ya ba da mafita mara tabbas ko ya ce a ci gaba da addu'a. Sara ta matso kusa da ita ta zauna tana dafa kafaɗar ta ce, Allah ya saka da alkhairi Dada, mun san kin yi ƙoƙari, insha Allah yaya za ta dawo. Dannar kuwa ta juyo da idanuwanta cike da hawaye ta ce, Dada, yanzu lokaci ne da za mu zauna mu dage da addu'a. Za mu ci gaba da neman ta a hankali tunda yawon nan yana gajiyar da ke da yawa. Ki zauna kawai ki huta, sai mu ci gaba da yi mata addu'a, kin ji? Dada ta ɗan yi murmushin yaƙi ta ce, ku je ku huta kuma, Allah ya saka da alheri, ku ci gaba da addu'a kun ji, zuciyata tana tare da ku, insha Allahu za mu ganta. Nazirin da Dannar suka rungume ta ɗaya bayan ɗaya, kowa na ɓoye hawayensa, suka harhaɗa ‘ya'yansu da kayansu, suka fice suka bar gidan cike da damuwa. Tare suka shiga motar, Safwan na tuƙa su, sai sun sauke su Nazir na airport sannan za su wuce gida. Sara kuwa tana zaune a ƙasan kafet daidai gefen kujerar Dada. A hankali ta ce, ni zan zauna da ke Dada har sai an dawo da yaya. Dada ta juyo ta dube ta, hawayen da take ɓoyewa suka kuɓuce mata sai ta rungume Sara. Dada ta ce, Allah ya miki albarka Sara, na gode sosai, na gode, Allah ya biya ki da aljanna. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.